A wani sabon yunƙuri na shawo kan matsalar tsaro, hukumomi a Nijar tare da haɗin gwiwar ƙungiyar ECOWAS da EU da Majalisar Ɗinkin Duniya sun fara wani aikin karɓe makamai da mutane ke riƙe da su ba bisa ƙa'ida ba a faɗin ƙasar. Hukumomin sun ce wanzuwar irin waɗannan makaman ne sanadiyar ƙaruwar matsalar fashi da makami da satar mutane domin neman kuɗin fansa da kuma ta'addanci a wasu sassan ƙasar. Yusuf Abdullahi ya aiko mana da wannan rahoton daga Yamai.
Irin yadda hukumar da ke kula da tattara makaman da ake riƙe da su ba kan ka'ida ba a jamhuriyar Nijar ke lalata bindigogin da ta samu wajen al'umma kenan. Lalata waɗannan bindigogin ya biyo bayan wani kamfe na musamman na yaƙi da makaman da ke yawo ba kan ka'ida ba a jamhuriyar Nijar da hukumar da ke yaƙi da wannan al'amarin ta shirya a wasu yankunan Nijar uku da suka haɗa da yankin Tillaberi da Tawa da kuma Difa. Wannan gangamin na yaƙi da makaman da ake riƙe da su ba kan ka'ida ba a jamhuriyar ta Nijar ya baiwa hukumar damar lalata kimanin bindigogi 100 tare da sa hannu kan bindigogi kimanin 300. Sannan hukumar ta samu wasu gwamman mutane da suka amince su bayar da bindigogin da suke riƙe da su a rabin kansu.
Le projet vise à sensibiliser les communautés.
Manufar bullo da wannan tsarin shine faɗakar da al'ummar Nijar ire-iren illolin da ke tattare da riƙe bindigogi ba kan ka'ida ba, tare da ja hankalin al'umma na ganin ta miƙa bindigogin a gaban kanta, wato ba tare da an tilasta mata ba. Daga bisani za mu tattara bindigogin da muka samu mu lalata su. Yana da kyau 'yan ƙasa ya bayar da makamin da yake riƙe da shi ba bisa ka'ida ba ga hukumomin ƙasarsa domin a lalata makamin. Hakan zai sa a gobe ba za a yi amfani da makamin nasa ba wajen kai masa hari.
Manufar dai shirya wannan kamfen, wanda ya samu tallafin ƙungiyoyi daban-daban da suka hada da ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka CEDEAO ko ECOWAS da Tarayyar Turai da hukumar da ke kula da raya ƙasashen duniya ta Majalisar Ɗinkin Duniya da dai sauransu, shine samar da zaman lafiya tsakanin al'ummar Nijar ta hanyar yaƙi da makaman da ke yawo a ƙasar ba kan ƙa'ida ba, musamman ma idan aka yi la'akari da yadda ake fama da matsalar tsaro a wasu yankunan ƙasar da ke fuskantar hare-haren ta'addanci da satar mutane domin neman kuɗin fansa da fashi da makami da dai sauransu. A wani mataki na baiwa waɗanda ke riƙe da makaman ba kan ƙa'ida ba wata dama ta rabuwa da su a cikin salon alum, hukumar da ke yaƙi da wannan al'amarin ta bullo da wani tsari na ba da taimakon abincin dabbobi ga duk wanda ya amince ya miƙa wa hukumar makaminsa a rabin kansa.
Saboda haka nan na muka aje makamai wanda muka aje, kowa sun gane dalili wanda muka aje makamai wanda muka aje, kowa cikin azawar kowa mun nemo haka nan na zayi. Kuma muna aiki tsakaninmu da Allah, mutanen Shintabaran da te da Tasra da Abalak da Tabalak da Kaw, haka nan na zami.
Tawagar dai ta hukumar da ke yaƙi da makaman da ake riƙe da su ba kan ka'ida ba a jamhuriyar ta Nijar na tare da rakiyar wasu shugabannin ƙungiyoyin fararen hular ƙasar a wannan gangamin, waɗanda kuma suka yaba da tsarin bayar da taimakon abincin dabbobi ga waɗanda suka amince su miƙa hukumar makamansu a rabin kansu.
Nous sommes dans une zone pastorale. Et qui connaît la zone pastorale, on connaît le problème de
Al'ummar wannan yanki ta fi dogara ne da kiyo, kuma kamar yadda aka riga aka sani cewa a wannan lokacin ɓangaren na kiyo na fuskantar matsaloli daban-daban, musamman ma matsalar karamcin abincin dabbobi. Don haka muka yaba da wannan tsarin na hukumar da ke yaƙi da makaman da ake riƙe da su ba kan ƙa'ida ba, na taimakawa waɗanda suka amince suka bayar da bindigoginsu da abincin dabbobi. Sannan muna ƙara yin kira ga waɗanda har yanzu ke ci gaba da riƙe bindigoginsu da su gaggauta baiwa wannan hukumar makaman nasu.
De la collecte des armes licites.
Makaman da ke yawo ba kan ka'ida ba a jamhuriyar ta Nijar an fi samun su ne a waɗannan yankunan Nijar uku da ake gudanar da wannan kamfen, wato yankin Tillaberi da Tawa da kuma Difa, waɗanda dama ke fama da matsalar tsaro. Yusuf Abdullahi, Taskar VOA, daga Yamai, jamhuriyar Nijar.